Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda misali kin ga ɓangaren abinci, bin ƙa'idar cin abinci. Kowane mai ciwon shuga dai ya riga ya san dole ya kiyaye abincin da aka sa shuga na kasuwa, wato shuga na gari. Amma zai iya cin abinci waɗanda sugansu da su aka halicce su, kamar kayan marmari. Wasu akan hana su cin wasu abubuwa masu starch irin su doya, amma wasu ba a hana su. Wannan ya danganta ne da irin yanayin jikin mutum da irin yadda magani ya karɓe shi. Akan buƙaci su yawaita cin wake da acca da kayan ganye da burodin alkama da sauransu, saboda su ba su da yawan shuga. Duk dai abincin da aka ɗora mutum a kai dole ya kiyaye. Hasali ma masu ciwon da yawa akan fara ba su wannan ƙa'ida a karon farko kafin a kai ga maganar magani. Idan suka kiyaye wannan, yawanci ba sai an je ga shan magani ba. Yana da kyau mai ciwon shuga ya sayi na'urar gwada shuga ta glucometer wanda za a iya samu a manyan kemis. Sa'annan ya je a koya mishi yadda ake amfani da ita. Ya rinƙa auna shugan da kansa a gida aƙalla sau ɗaya a sati. Idan mai amfani da magani ne, idan kuma ba mai amfani da idan mai amfani da allurar insulin ne, kusan yana wajaba a riƙa aunawa aƙalla sau ɗaya a rana. Wato ita ce na ga kullum kina samun kafin ki fita da kuma bayan dawowarki. Ita ce Hajja, amma in kin kula wata rana sau ɗaya nake miki, tabbas. Amfanin wannan shine bibiyar shugan jini domin kare duk sassan jiki daga illa da kuma kiyaye aukuwar irin yawan suman da wasu masu ciwon shuga kan yi a gida. Walau idan shuga ya yi yawa a jiki ko kuma idan ya yi ƙasa sosai. Ga lafiyar ƙoda. Akwai wata na'ura ma har ila yau ta auna shugan da ke cikin fitsari, urine dipstick, wadda ita tsinke ne kawai ake dangwalawa a cikin fitsari a ga yadda zai canza kala. Su ma akwai ire-irensu masu sauƙi a manyan kemis haɗi da robar fitsarin. Tunda sai dole a roba mai tsafta ake zuba fitsarin, kuma sai zubar fitsari ta tsakiya ake tara a robar. Ba na farko ba, ba na ƙarshe ba. Amfanin wannan ita ce kare ƙoda daga illar shuga. Da yake mun ce ƙoda na ɗaya daga cikin manyan sassan jiki da ba a son shuga. Da mutum yana ga alamun shuga a fitsari ta hanyar wannan tsinke, sai ya garzaya asibiti a sassaita masa maganin shi, domin kuwa alama ce ta cewa shuga ya fara zama a ƙoda. Banda wannan na gida, a asibiti ma akan auna sinadarai da kan iya nuna lafiyar ƙoda duk lokacin da mutum ya je sabunta magani. Sannu Safiya, yauwa Hajja. Ina kika samu wannan bayanan ke kuwa? La Hajja, a makaranta ake mana fa. Cikin nuna alamun mamaki ta zaro ido, makarantar bokon? Ita fa Hajja, na aka koya mana. Lallai ki ce abin kirki ake koyawa, ai ni na ɗauka Yahudanci ake koyawa. Shi yasa ko tasowar su kundin ban sa su ba. A'a Hajja, karatu ake yi sosai. To Allah ya taimaka, amin Hajja. Haka suka zauna suna taɓa hira har aka kira sallar la'asar, Safiya ta miƙe ta koma sashinta. Ƙarfe 4:05 Sana ta wa gidan tsinke, ta dinga duban Safiya a mamakance. Kanta ya ɗaure bisa kwantsamewar da ta yi. Kasa jurewa ta, idonta ya kawo ruwa, cikin rawar murya ta ce, "Haba bestie, kar ki ce min ba kya daga cikin mata masu juriya da kau da kai. Mai yayi zafi? Ki dubi yadda kika ƙare kamar kuɗin guzuri." Cikin ƙunar rai Safiya take jifanta da kallon da ya daskarar da ita. Kin san Allah? Banda Hajja ta yi min faɗa, na shirya barin rayuwar Sadiq gaba ɗaya. Cikin mamaki ta ce, "Au, har bari kike ta fuskanci kun yi faɗa, ke kuwa an yi sokuwa wallahi. Dalla Sana ki ƙyale ni, me za a layin cewa jam bayan a gaban da suke zage min iyayena tas." Jikin Sana ya sanyi sosai ta kama hannunta, "Kar mu haka bestie. Na san ki da haƙuri, ki ƙara a kan na baya.
Wata rana komai zai wuce, insha Allahu Momi za ta so ki. Kai ya bestie. Anya Momi za ta so ni kuwa? Da kamar wuya. In kika ce haka Safiya, kin ja da faɗin ma'aiki, ka so masoyinka da lura. Da sannu zai iya zama maƙiyinka wata rana. Haka zalika ka ƙi maƙiyinka da lura, da sannu zai iya zama masoyinka wata rana. Kar ki fidda rai da rahamar Ubangiji, komai na da lokacinsa. Shi kenan bestie, Ubangiji ya yi mana jagora, na gode. Ba godiyarki nake so ba, burina ki ba abin da Sadiq yake so. Kar ki manta, kamar yadda kike iƙirarin ke ma 'yar adam ce da zuciya a ƙirjinki. Shi ma haka. Duk shan inuwar gemu bai kai ga maƙogwaro ba. Momi mahaifiyarsa ce, kin san irin kalaman da za ki dinga faɗa a kanta, musamman a gabansa. Uwa uwa ce, duk lalacewarta daraja gare ta kuma son ta ake. Don haka ki kiyaye harshenki. Shi kenan bestie, na ji, amma godiya dole ce a mahallin da ya dace. Na ji to sarkin tsari. Tare suka zauna tana taya ta hira, 4:40 ta yi mata sallama. Ta shiga ta gaishe da Hajja ta wuce. Safiya tana dawowa jikinta sanyi ya laƙwas, ta sani sarai. Bata kyauta ba, ko mai Momi ta mata. Ba za ta rufe ido gaban Sadiq ta gaya wa mata maganganu ba. Ta saki ajiyar zuciya tana karewa hotonsa kallo wanda yake kan sikirin na wayarta. Ya saki murmushi sai ta samu kanta da tura masa saƙo. Na san kana tsaka da aiki yanzu yayin da zuciyarka ke cike da ganin bekena. Ka yi haƙuri, na san na ɓata maka. Ka yi min alfarma kar ka ga laifina, idanuna ne suka rufe na kasa sarrafa zuciyata. Ba komai ya kawo hakan ba face son da nake yi wa su Abu. Kar ka ga laifina, so ne ya yi min dabaibayi. Na kasa aiwatar da komai sai burin wanke mahaifana, wanda wannan son an halicci zuciyar kowane bawa da shi, wato soyayyar mahaifa. Kai mijina ne Sadiq, fushinka haɗari ne ga kwanciyar hankalina. Kai min agajin afuwarka. Ban shirya yin fito na fito da abin da na san shi ne farin cikina ba. Ban tanadi makamar kare kaina ba, babu abin da nake buri face kasancewa tare da kai. Ce min wani abu ko zan samu sassauci cikin raina. Tana turawa ta kashe wayar tare da faɗawa ɗakin girki. Ta hau shirya masa lafiyayyen abincin da ta san ya fi muradi. Lokacin da saƙon Safiya ya samu Sadiq yana tsaka da aiki. Bai damu da dubawa ba, a zatonsa kamfani ne. Wani sashin na zuciyarsa kuwa cike da kewar matarsa. Ya amince matar Sadiq daban take cikin mata. Yau ɗaya ya kasa sukuni saboda rashin jin muryarta da walwalarta da kuma ɗan saƙon da take tura masa na barka da zaman ofis. Ba shi ya bar ofis ba sai 6, kuma kai tsaye gidan su Lubna ya nufa saboda cika umarnin Momi na halartar murnar cikar Lubna shekaru 28. A gidan Momin ya sauya kaya wanda kala ɗaya ne da na Lubna, shi lallausan yadi sky blue, ita kuma cordless ɗan ubansu mai tsadar, amma an kacaccala shi da ɗinkin da Sadiq ya tsana. Tun daga harabar gidan ya soma tsinkewa da lamarin Momin tashi, su da suke manya har da su a wajen. Kowa ya hallara, shi kaɗai ake jira a yanka kek. Takaicinsa ya ƙaru ganin yadda take taro hannu tare da rungumar maza. Wasu ma har kissing. Sumbatar da suke cike da takaici ya yanka kek ɗin. Ya ƙi sa mata a baki, ya bar ta da baki haihai a buɗe. Sai da Momi ta jefa masa harara sannan ya sa mata a ƙyamace kamar ya ga kashi. Yana ɗauke hannunsa ta manna masa kissing a kumatu da kek ɗin nan. Nan da nan wajen ya ɗauki tafi, ya yi tsaki yana takaicin koyi da yaran Hausawa ke yi da Bature. Momi ce ta bata kyautar mota a matsayin Sadiq ne ya bata. Mamaki ya kashe shi ganin maƙudan kuɗin da ta kashe wajen siyan motar. Ana miƙo kyauta yana ansar mata can wajen taro ya rincaɓe ya silale ya gudu. Momi ce ta farga da babu shi, ta ja Hajiya Mardiya gefe suka kira shi a waya. Yana ɗagawa ta furta, "Ka kyauta Sadiq. Nuna wa duniya Safiya na haifa wa kaiwa. Wato ka tabbatar ko?" Ki haƙuri Momi, ban saba zuwa irin wannan wuraren ba. Bata jira cewarsa ba ta kashe wayar. Hajiya Mardiya ta dube ta kamar Sadiq baya son Lubna.
Wallahi ko baya son ta sai ya aure ta. Ribar me za ki ci don kin yi wa yaronki auren dole? Ni kuwa ke da riba. Wai ke ba kya ganin uwar dukiya da yarinyar ta mallaka ne? Ni ita ce a gabana, duk yayin da ta aure shi suka samu rabo. Ai na haye. Kifi na ganin ka mai jar koma. Me kike nufi? Babu komai. Ƙarasawa suka yi wajen taron, zuciyar Hajiya Mardiya cike da ɗan karen mamakin halayyar aminiyar tata. A ɓangare ɗaya kuma tana hango ƙudurin aminan nata kusan iri ɗaya ne bisa dogon tsinkayenta. Safiya baiwar Allah tun 8 ta kammala girkin da ta gyara gidan tsaf, ta turara shi da turare, ta yi sallah har shafa'i da wuturi. Ta yi wa Jidda karatu, ta ci abinci, ta tafi makwancinta. Shiru babu Sadiq, babu dalilinsa, in tai kamar ta kira shi sai ta tuna. Ko reply bai mata ɗazu ba. Hakan yana nuni bai sako daga fushin da ya yi ba. Kanta ya yi nauyi, ƙirjinta ya cunkushe, tana jin wani abu yana yi mata yawo. Kallon ma ya fice a ranta, ga shi gobe tana da gwaji amma ta kasa karatu. Hannu ta sa ta ɗauki wayarta za ta kira Sana, sai ta tuna kalamanta lokacin da za su yi sallama ɗazu. Safiya, duk tsanani yana tare da sauƙi, ki miƙa wa Ubangiji ragamar rayuwarki. Sai ta share ƙwalla da ta ciko mata a idanunta. Miƙewa ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu tare da zama kan darduma tana kai wa Ubangiji kukanta. A hankali ya sauke wayar, jin Momi ta katse kiran, ganin saƙonni rututu ya sa ya soma bibiyar su. Can ya hangi lambar Safiya. Cikin azama ya buɗe, jikinsa ya yi sanyi. Kalaman da sun sanyaya gwiwarsa. Ya dinga murmushi. Santa, ƙimarta yana ƙaruwa a faffaɗan jikinsa. Tausayinta ya tsarga masa da ya tuna tana can ita kaɗai, gashi ko reply bai mata ba. Duk sai ya ji haushin Lubna da birthday ɗin nata. Motar ya ƙara wa wuta, zuciyar shi na zalzalar riskar muradin ransa. Ƙarfe 10 daidai ya samu damar yi wa motarsa matsuguni a harabar gidan. A hankali ta miƙe ta buɗe glass ɗin ɗakinta, wanda yake can sama, bayan ta taka stool a ɗakin. Ras ras gabanta ya tsinke ya faɗi sakamakon ganinsa da kayan da zahiri bata san sa da su ba. To yaushe ya ɗinka? Ta tambayi kanta, wata zuciya ta bata amsa da yau kin ga fitarsa ne da zaki bambance yaushe ya ɗinka? Ta haɗiyi wani abu muƙut kawai ta sauko, kamar kar ta je ta rasa, sai ta tuna kalaman Sana. Kai tsaye ya ta zare hijabinta da zanin sallar, daga ita sai wando iya gwiwarta pink. Ta saki murmushi tare da gyara band ɗinta. Daidai lokacin ya shigo ɗakin, ya sauke ajiyar zuciya karab, idonsa ya sauka a kanta. Mutuwar tsaye yana fidda numfashi, can kuma me ya tuna sai ya haɗe fuska da salon gizago. Ta saki murmushi, beauty point ɗinta ya lotsa. Cikin nutsuwa ta tako inda yake, sai rangaji take yi tamkar reshen bishiya. Bata damu da shariyarsa ba, tana zuwa ta sakala hannuwanta a kan wuyan shi. Ta rankwafo da fuskarta, suna jin numfashin juna sosai, ta narkar da murya. "My man, ina ka tsaya yau ka hana wa zuciyata sukuni?" "Aiki ne ya tsare ni." "Aiki?" Ya faɗa cikin bagararwa, murmushi dai tare da masa jagora zuwa ɗakin shi. Sadiq mamaki ya cika shi gaba ɗaya ta susuta shi. Da taimakonta ya adana kayan da ya shigo da su, dangin laptop da takardun da zai amfani da su, ta kai hannu za ta cire mishi maɓallin riga karab. Idonsa ya sauka a kan kuncinsa, shaidar kissing ɗin Lubna da ta yi masa da kek. Ya sha'afa bai goge ba, zuciyarta ta tsinke. Wani abu ya daki zuciyarta, ta ƙura wa wajen ido. Ganin shirin ya yi yawa ya sa shi ɗago kai, suka yi kallon ƙuda. Duk da kasancewarsa mai dakakkiyar zuciya ya ji babu daɗi. Irin yadda take jifansa da kallon tuhuma. "Lafiya Safiya?" Ƙwalla ta shigo idonta, ta sa hannu ta shafo wajen, zuciyarta ta karye. Sai hawaye suka soma yin zare a kuncinta, da gudu ta bar masa ɗakin. Kansa ya sara ya dafe lokaci ɗaya. Ankare da kakkaifar da ta datse masa farin cikin shi. Ya raka ta da idanu kamar ya bi ta, kamar ya share ta, ta ɗana abin da shi ma ya ɗana. Sadiq sai kai komo yake ya kasa kataɓus, ƙarshe ya kasa jurewa, da ƙarfinsa ya taka zuwa ɗakin.
Yana shiga gabansa ya faɗi lokacin da ya arba ita ta ci kuka idonta jajir. Da azama ya ƙarasa ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, jikinta har ya soma zafi, ta yi banza da shi. Safiya, Safiya, ta yi banza sai ma ta fashe da kuka. Ya Allah. Ya furta yana jijjiga ta, ta juya masa baya ya birkito ta, idanunsa jajir. Wai menene haka Safiya, so kike yi in yi kukan nima? Sadiq, ina ka samo wannan? Ta faɗa da rikakkiyar murya tana nuna kuncinsa. Ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Sai ya saki murmushi, abu biyu ya ziyarce shi lokaci guda. Shakkar furta mata Lubna ce da kuma farin cikin ganin tsantsar kishinsa ƙuru-ƙuru a cikin idanunta. Wai yau Safiya ce babu wannan sinne-sinnen kan take kallon tsabar idonsa. Hakan yake buri amma ya gaza samun ya yi mata kallon cikin ido. Ta yi saurin ɗauke kai, ka gaya min. Na tabbatar da wannan aikin mace ne Sadiq, ina ka samo shi? Jikinsa ya yi sanyi, zahiri ba zai iya yi mata ƙarya ba domin bai ga amfanin hakan ba. Aikin mace ne Safiya, ya salam. Ta furta tana ja baya, a hankali take ja da baya yana binta, kuka ya ci ƙarfinta. Kar ka taɓa ni, wallahi kar ka taɓa ni. Bai saurare ta ba suka dangana da bango, ta sunkuyar da kanta cikin cinyoyinta tana gunjin kuka. Ki haƙuri Safiya, ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Wani irin haƙuri Sadiq? A ce wata halitta daban? Sam ba haka Sadiq ɗina yake ba wallahi, Sadiq ɗina mutumin kirki ne. Wa ya ɓata min kai ya cutar da ni? Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.